Ka zo kana challenging ɗinsu, kana ƙalubalantakar su, wai cewa wai shiri ne ɗaya, drama ta aka yi, ba da gaske ba ne. Wai babu wanda ya musulunta, babu wanda ta musulunta, wai ƙarya ne. Me a shaidunka? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu, ya halicci mutane da aljannu ba don komi ba sai domin su bauta masa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ine muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allahu, a wannan takaitacciyar nasiha da zan yi, saƙo ne zuwa ga wani ustazu ko kuma wani malami da ake kira Malam Ibrahim Yahaya Masussuka daga Dutsin-Ma a Katsina State. Mun ji maganganun da ka faɗa akan masu wa'azin gayyatar Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci. Za mu yi maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, in dai kai musulmi ne, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cewa a cikin Suratul Isra'ila aya ta 36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Allah ya ce kada ka ɗauki wani mataki ko ka kutsa akan abin da baka da ilimi a kansa, babu bincike, babu ilimi. Domin mi? Inna sam'a, Allah ya ce lalle ji, wato kunni, wal basara, da gani, idanu kenan, wal fu'ada, da zuciya, abin da kake tunani da shi, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan su za a yi musu tambaya gobe kiyama, za su kasance abin tambaya. Don haka abin da baka gani ba, baka shaida ba, baka da shaidu akai ne, baka da ilimi a kansa, ka tashi kawai kana maganganu don ɗaya ka burge mabiyanka ko ka burge wasu waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, radda duk zaka tsaya gaban Ubangiji Allah sai kayi nadama akan wannan magana da kake faɗi. Imagine, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida aya ta 8, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyar da a tsakaninka da wasu mutane daban waɗanda baka shiri da su ta sa ka ƙi musu adalci. I'dilu, Allah ya ce ku yi adalci, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, wannan shine mafi kusa ga tsoron Allah Madaukakin Sarki. Kayi maganganu waɗanda maganganu ne waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci su ya kamata a ce suna irin waɗannan maganganun, ba kai ba, kai da ka shiga cikin rigar Musulunci kana maganan cewa wai kana wa'azi ne da Alkur'ani, amma kuma at the same time you are assisting and helping the enemies of Islam.
Kuma kana taimaka ma maƙiya musulunci irin maganganunsu. Ai maganganun da ka hito ka yi akan masu wa'azi na gayyatar Kiristoci da maguzawa zuwa ga addinin musulunci, Kiristoci ya kamata a ce sun yi irin waɗannan maganganu, suna sukan masu da'awa, masu wa'azi, ba kai ba. In dai kai malamin gaskiya ne, in dai kai mai tsoron Allah ne, in dai kai musulmi ne na gaskiya. Amma sai gashi iska ya buga, mun ga ta kashin kaza. The wind has been blown and we have seen the buttock of the chicken. Ka tona ma kanka asiri, domin wannan tono asiri ne kawwa kanka. La'antar da an kai maka, akalla in za a ƙirga ta, ta fi 50,000, banda waɗanda ke comment, waɗanda baka la'antar ka ba su shiga social media. Wallahi sun yi 'yan social media yawa, domin suna jin duk abubuwan da ka gudana. Ka hito kana maganan wai waɗanda ke musulunta ta hanyar su Sheikh Adam Ashaka da Baba Chinedu da Malam Faiz Abu Fatima da Malam Albani Yobe da sauran malaman da ka shiga ƙauyuka suna gayyatar Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci, suna gayyatar maguzawa zuwa ga addinin Musulunci bisa hikima da ilimin da Allah ya ba su bakin gwargwado, kuma suna taimaka musu da abin da suke iyawa, suna gina musu masallatai, suna gina musu makarantun nan islamiyoyi, suna taimaka musu ta hanyar rayuwa. Ka zo kana challenging ɗinsu, kana ƙalubalantakar su, wai cewa wai shiri ne ɗaya, drama ta aka yi, ba da gaske ba ne, wai babu wanda ya musulunta, babu wanda ta musulunta, wai ƙarya ne. Me a shaidunka? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Produce your evidences, produce your witnesses, produce your tangible fact if you are of those that speak the truth. Da kai da masu goyon bayanka, blindly, makabci suke bin ka, maimakon su yi maka nasiha, su ja hankalinka ga reality, kakka tahi da nisa, sun zo suna goyon bayanka. To ku kawo hujjojinku. Kun je kun yi interview da waɗannan da ke musulunta, mazansu da matansu, sun ce muku ba da gaske suka yi ba, ko kuma kuna nan, ko kun je ƙauyukan kun gani? You are just talking out of the figment of your own imagination. Kawai kana ƙirƙiro maganganu bigairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Babu ilmi, babu shiriya, babu wani littafin da ya tabbatar da maganganun da kake faɗi. Amma ban yi mamaki ba, wallahi kai Masussuka, ina sauraren ka, ina bibiyar ka, amma billahi ladi duk da nake sauraren ka, abin da nake faɗi, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, domin ga wani da ilimi ne amma ya ɓace, da karatunka amma ka ɓace. Yes, babu mai cewa baka karanci Alkur'ani ba, ka karanci Alkur'ani, amma kuma at the same time you are using the Quran to destroy yourself. Kana amfani da Alkur'ani kuma ka halaka kanka and destroy others, kuma ka halaka wasu waɗanda suka yarda da kai. Kai da ba kai hito wai ba a yi wani wai mai suna Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wai ba a yi shi ba, annabi bai da ɗa wai da ake kira Husaini. Kai da kake cewa wai ba a yi wasu sahabbai irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, irin su Sayyidina Umar radiyallahu anhu, irin su Sayyidina Usman, ba a yi su ba. Kai da kace wai ba a yi mata mai suna Nana Aisha radiyallahu anha ba, wai duk tarihin duk ƙarya ce. Kai wallahi abin da ya kamata, in dai almajiranka da ƴan uwanka da uwayenka za su yi maka adalci, su ɗauke ka su kai ka psychiatric hospital a diba ƙwaƙwalwarka shin daidai take. Kai Yahaya Masussuka, ina maka nasiha, wallahi ka ji tsoron Allah.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, maganganun da kake yi akwai tinƙa da walwala ciki. And you are supporting the Christians. Kuma Kiristoci su kake goya ma baya. Wannan da'awa da ake yi na gayyatan Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci, Allah ne ya ba da umarnin nan, kuma cikin Alkur'anin da kace ka yarda da shi. Ka je ka karanta Suratul Ali Imrana, sura ta 3, aya 64. Allah ya ce, "Qul ya ahlal kitab." Su wane ne ahlal kitab? Ina tambayar ka. Ma'abota littafi, Yahudawa da Nasara, Kiristoci na ciki. Apostolic Church, Celestial Church, Deeper Life Bible Church, Assemblies of God Church, Cherubim and Seraphim, Brotherhood of the Cross and Star, ECWA Church, Evangelical Church for West Africa, Presbyterian Church, Jehovah Witnesses, Brotherhood of the Cross and Star, founded by Olumba Olumba Obu, Redeemed Christian Church of Christ, Roman Catholic Church, different churches, denomination, duk wa'annan Kiristocin masu ansa suna Kirista waɗanda ke cewa Isa Allah na ko ɗan Allah na. Allah ya gargaɗe su, ya ce kuma a gargaɗe su a cikin Alƙur'ani. Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kace ya kuma abota littafi, ku zo zuwa ga wata kalma ta gaskiya, kalmar tauhidi tsakaninku da mu, wanda a cikin Attaura Annabi Musa da Linjila Annabi Isa alaihi salam da kuma Alkur'ani, cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Mu bauta ma Allah shi kadai, kar mu bauta ma kowa, kar mu bauta ma dodo, kar mu bauta ma gumaka, kar mu bauta ma Jesus Christ, Annabi Isa alaihi salam. Kada mu ce masa Allah ko ɗan Allah. Wala nushrika bihi shay'a, and that we shall not in any way ascribe or associate any partnership to him. Kuma kada mu yi shirka, waton mu haɗa Allah da wani abin bauta. Wannan Alkur'ani ya faɗi. Bible ɗin ma Kiristocin ya faɗi cewa kada a bauta ma kowa sai Allah. Exodus chapter 20 verses 2 to 5. Fitowa Sura 20 aya 2 zuwa 5. Allah ya ce, "I am the Lord your God." Ni ne Allah Ubangijinku, ku bani Isra'il. I am the Lord your God. Ni ne Ubangijinku Allah. You shall have no, that have brought you out of the land of Egypt. Wanda ya hitar da ku daga ƙasar Masar, out of the house of bondage, daga ƙasar bauta. You shall have no any other God except myself. Kar ku riƙi wani ubangiji wanda ba ni ba. Bible ne wanda ke karatu. Bible. Ga sunan different versions of the Bible, ga sunan guda 25, ga sunan different ones. Kar ku riƙi wani abin bauta wanda ba ni ba. You shall not make unto yourself any graven image. Kada ku ƙirƙiro ma kanku wani mutum mutumi of the likeness of anything, mai kama da komi, either in the heaven above, ko a cikin sararin samaniya. Kar ku yi hoton mala'iku ko gumakan mala'iku kuna bauta musu. Or upon the earth beneath, ko a doron ƙasa, kada ku yi hoton wani shehi ko wani annabi kuna bauta masa, ko wani gunki kuna bauta masa, ko wani mutum kuna bauta masa. Or upon the earth beneath, ko kuma a ƙarƙashin ƙasa, kar ku bauta ma abubuwan da a ƙarƙashin ƙasa. Domin akwai masu bautar dabbobi, masu bautar kihi daban-daban, masu bautar shanu. You shall not bow down to them nor serve them. Kada ku yi musu durƙuso kuma kada ku bauta musu. For I, the Lord your God, I am a jealous God. Domin ni Ubangijinku Allah, ni mai tsananin kishi ne. To ka ce wai a bar kiran Kiristoci zuwa ga tauhidi. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah.
Kuma kada wasu daga cikin mu su riƙi wasu iyayen giji abin bauta koma bayan Allah. Fa in tawallaw, but if they turn away, idan suka juya baya, fa qulu shahadu bi anna muslimun. To ku ce musu, ku shaida cewa mu fa mun riga mun miƙa wuya, mu musulmi ne. To kai yanzu Masussuka kana jayayya da wannan aya, kace kada a yi aikin, me za mu ɗauke ka kenan? Me za mu ɗauke ka? Kai mabiyin Alkur'ani ne da gaske? Kur'ani kake bi, ko dai you are just a green snake under the green grass, a sheep, a wolf in a sheep clothing? Ka faɗa mana gaskiya. Wannan kana jayayya da ayoyin Alkur'ani. Kuma Allah ya ce a gaya musu maganar da shi ya faɗi, innani ana Allah, ni ne wa Allah abin bauta, la ilaha illa ana, ba wani abin bauta da gaskiya sai ni, fa'budni, ku bauta mini. Kuma Allah ya faɗa a cikin Suratul Ankabut, aya 46, sura 29, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Dispute ye not with the people of the scriptures except in the best way. Kada ku yi jayayya da ma'abota littafi sai da hanya wato mafi kyau. In ji Allah Maɗaukakin Sarki. You know, illa alladhina zalamu minhum, except those that perpetrated wrongdoings, injustice and transgressions among them. Sai dai waɗannan masu taurin kai, masu ɓanna, stubborn ones, waɗanda they are not ready to listen to you. Azzalumai daga cikinsu waɗanda ba su son ma sauraren ka. Ba su son sauraren ma abin da Allah ya ce, suna jayayya da kai blindly, suna ɓanna maka lokaci. Wa qulu, and say, amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Ka ce, to mun yi imani da abin nan da aka saukar zuwa gare mu, shine Alqur'ani, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku, At-Taura da Linjila da Zabura da sauran littattafai. Wa ilahuna wa ilahukum wahid. Ubangijin mu Allah da Ubangijinku da ya halicce ku ɗaya ne. Haka Allah ya ce fa a kira su. Ga nan kuma cikin Suratul Nahl, aya ta 125. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, call to the way of your Lord with wisdom, with good admonition, with good sermon, with good speeches, da hikima. Zuwa ga hanya, zuwa kenan ga musulunci. Wal mau'izatil hasana, and good admonition, da kyakkyawan wa'azi. Wajadilhum billati hiya ahsan, kuma kayi jayayya da su da abin da an mafi kyau. Zan yi maka tambaya, kai Masussuka. Shin tun lokacin da ka ji su Sheikh Adam Ashaka da shi Baba Chinedu, wanda Allah ya darajanta, ya ɗaukaka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi iko isar da saƙo nai zuwa ga waɗanda ba musulmi ba, yana risking ɗin rayuwa tai da shi da Adam Ashaka. Ka diba dajin da suka shiga. Komi na iya faruwa da su in ba da taimakon Allah da tsare Allah ba. Amma haka suka yi tawakkali ga Ubangiji, suna shiga inda kai ba ka iya shiga. Suna isar da saƙon Allah. Suna kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci, suna musulunta. Da irin su Faiz, da irin su Albani Yobe, da ga su nan muna da Ƙungiyoyin masu kira zuwa ga addini suna kiran maguzawa, akwai su Kano, na san su. Suna nan Kano, muna da su a cikin Katsina, suna shiga cikin maguzawa suna kira. Muna da su a Kaduna, muna da su a Abuja, muna da MPD, Muslim Professionals in Da'awa, waɗanda bayan hitar da suka yi quarterly, shekara-shekara suna hita su yi kwana 3, kahin su dawo an samu Kiristoci aƙallan 2,000 da wani abi suna musulunta, irin su Musa Aliyu, su Malam Awal Abubakar a ƙarƙashin jagorancin Amir Dr. Faruk Bello. Ana tahin musu da kaya abinci da tufafi da maganuka har da likitoci. Kuma ko ina muna da wa'anda, muna da Islamic Propagation Center Warri, IPC, wa'anda aikin su kenan. Muna da su a Kalaba, muna da su a Bayelsa, muna da su a Asaba, Delta, Islamic Peace Corps. Muna da su a Lagos a ƙarƙashin Yusuf Adepoju. Ko ina Allah ya tada masu da'awa zuwa ga Kiristoci irin su Sheikh Ahmed Deedat, irin su marigayi Sheikh Ahmed Deedat rahimahullahu, yanzu ga Dr. Zakir Naik. Ƙasashen Larabawa ma muna da su, yanzu su ne hake faɗa da su wa'annan. To ina hujjar ka cewa wai ana quoting ɗin Bible ba a fassara shi daidai? Ina hujjar ka? Wani musulmi ka taɓa jin ya karanta Bible ya wa Kiristoci mummunan fassara gare shi? Abinda ake buɗewa a ba su su karanta da kansu, su karanta da kansu. Ana kiransu. Kuma ai ga na cikin Alkur'ani, "Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin." Kace su zo da Attaura kuma su buɗe a karanta in abin da suke faɗa gaskiya ne, in suna cikin abubuwan gaskiya da suke faɗa game da issue na rajamu. Saboda haka kana magana akan abin da baka da ilimi, baka san shi ba. Ka zo kana zargin su waɗannan bayan Allah, kuma da su kake. Wai ana faɗin wai bai kira sunan su, to da su wa yake? Da su wa yake? Wai na faɗin wai ƙarya ce. Ga mutane bayan Allah suna gina masallatai, suna gina makarantun nan islamiyoyi, suna taimaka ma ma har waɗanda ba su yi aure ba, ana aurar da su daga cikinsu, kuma suna karɓar musulunci inda da'awa ba ta shiga ba, suna tsallaka manyan duwatsu. Ko jiya Albani Yobe ya kira ni, ya ce gashi na hanyar Bauchi za su je ƙauyuka wurin wa'azi. Shi ma Adam Ashaka da shi Malam Abu Fatima Faiz suna na har yanzu magana gada da kai ba, suna nan suna shiga ƙauyuka suna wa'azi. Ba su ko damu da maganganunka ba, illa an ɗan yi ma waton a simple waton abin nan reply. Saboda haka ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, kar ka yi destroying. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku da halaka da hannayenku. Yanzu ga Kiristoci nan, duk wani Kirista ɗin da ka comment, yabonka ya kai, yana gode ma, yana abin da suke faɗi, ka hidda su cikin musulunci, mu ba su Yesu Almasihu su karɓa, wato mu ba su addinin Kiristanci. Wato ka hidda su, ka riddar da su daga musulunci, mu ko mu ba su Yesu. Kenan kana yi wa Kiristoci aiki, kuma ka zo kana yaƙi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zuwa ka yi kace to, ai wannan hadisi akwai shakku kai gare ka, baka yadda da shi ba, amma duk ka haɗa hadisan gaba ɗaya, duka gaba ɗaya, ka ce duk abin da manzon Allah da zancen da ya kai da iyali ne, da zancen da ya kai da sahabbai ne, da kasuwancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke tahiya, da mu'amalar manzon Allah Da yadda Annabi ka ci abinci, da yadda Annabi ka tahiya, da yadda Annabi ka shiga toilet, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke isar da saƙo, kace duk ƙarya ne. Wato kai ne wai ka laɓe ga Alkur'ani kana suka addinin Musulunci. Don ka haddace Alkur'ani sai mi? Muna da Yahuda da dama, Bayahude wallahi sun haddace Qur'ani, ba kuma musulmai ba ne. Don ka haddace Alkur'ani, amma kuma kana faɗa da internally, kana faɗa da Alkur'ani. Yes, ai ko shedan ya san akwai Allah, duk da har rantsuwa yayi da Allah. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Allah ya ce, inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal gawun. La amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Haka Allah ya ce ma shedan. Ko ka hi shedan ilimi? Ko ka hi shedan sanin wa Allah? Ga su Bil'amu ɗan Ba'ura, ga su nan. Saboda haka ka shiga taitayinka. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, billahi allazi Kiristoci za su ci gaba da musulunta da karɓar addinin Musulunci, manyan su da ƙananan su. Kana faɗa wai muna tsokanar Kiristoci. To dibo nan, ga littattafan da Kiristoci suka rubuta suna sukan Musulunci. Gashi, The Quran and Trinity, Qur'ani da maganan Salisu Salasa, cewa Allah uku ne a cikin ɗaya ko ɗaya ne a cikin uku. Suka ce wai Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah uku ne, Isa Allah ne, Ruhul Qudus Allah ne, in ji su. Gashi Kiristoci na rubuta wanga littafi, gashi. Gashi nan kuma Kiristocin ga namu na Najeriya. Gashi, ga wani, Who is Allah? Wane ne wannan Allah? Gashi, in Islam, Who is Allah? Suna zagin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Kiristoci ne na rubuta wannan littafi. Akwai J.J. Omoshi ya rubuta Who is this Allah? Wane ne wannan Allah? Ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi Alkur'ani. Nan Najeriya yake, mutumin Badagari ne, Badagari, amma asalinsa ɗan Kaduna ne. Gashi wannan J.J. Omoshi, My Reply, A Conversation with a Muslim Scholar. Nan kuma yayi ta suka addinin Musulunci. Gashi, Is Sharia the law of God? Shin shari'a doka Allah ce? A nan ya ce shari'a ba doka Allah ba ce, dokar shaiɗan ce, kuma Kirista ya rubuta wannan littafi. Gashi, what you have not heard about Sharia questions. Abin da ba ku jiya ba game da shari'a, nan ma yana suka shari'ar Musulunci a cikin Alkur'ani. Ga wannan, Christ and Muhammad, who is greater? Gashi wannan ya rubuta wannan littafi kuma yana sukan Musulunci. Gashi duk wannan abin da ka gani, billahi lazi cikin Christian bookshop muke sayin su. Ga sunan, Islam, Islamic terrorism, ta'addancin Musulunci, Kiristoci suka rubuta wannan. Gashi, Anatomy of the Quran, wannan Qur'ani ɗaya yaka suka, yana nuna wai akwai saɓani da contradiction a cikin Alkur'ani. Ba Qur'ani ba littafin Allah ba ne in ji shi, littafin shaiɗan ne in ji shi. Gashi, Jesus and Muhammad, ka gani har da hoton Annabi Muhammad, gashi sun yi, suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gashi, The People versus Muhammad, gashi Kiristoci suka rubuta shi, suna suka addinin Musulunci. Gashi, Comparing the Quran and the Bible, kwatanta Qur'ani da Bible a gani wane ne littafin Allah. Sun ka shure Alkur'ani, sun ka tabbatar da Bible ɗin nan. Gashi, Islam in the World, gashi Islam in the World, suna sun ka rubuta, wato picture ɗin Islam in the World, suna suka addinin Musulunci. Gashi nan duka, jihad from, you know, from jihad to Jesus. Gashi kai, akwai littattafan nan dubban su suna nan suna yawo. Akwai waɗanda suka fassara su, suka fassara da Hausa, suna suka addinin Musulunci. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, yuriduna liyutfi'u nurallahi, ba abin da suke buƙata illa su dushe hasken Allah. Their wish is to extinguish the light of Allah, the light of Islam, hasken Musulunci, su hana Musulunci gudana.
Bi afwahihim, with their propaganda, with their mouth, da bakunansu, ta hanyar propaganda ɗinsu, medias ɗinsu, kamar yadda kake yi yanzu. Kana son ka dushe hasken musulunci, ka ɗaga Kiristoci, ka walakanta musulmi. You know, wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafiru. Amma Allah ya ce wallahi sai ya cika haske ne ko da kafirai sun ki. Wani wuri ya ce wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiru. Kuma Allah ba zai bar su ba sai ya cika haskensa ko da kafirai sun ki. Musuluncin nan dai kana ganin kullum musulunta akai. Duk da Kiristocin kansu sun ce Islam is the fastest growing religion in the world. Musulunci shine addinin da ya fi kowa ƙaruwa a duniya, manyansu da ƙananansu. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Shine Allah nan da ya aiko manzonsa da shari'a ta musulunci da addinin gaskiya domin ya ɗaukaka shi akan kowane irin addini, ko da mushrikai sun ƙi. Saboda haka ka shiga taitayinka, wallahi, wallahi ka shiga taitayinka. Gashi la'antar da ɗaya an kai ma ta hi 50,000. Mabiyanka da suna tare da kai don Allah, wallahi da sun ja kunnenka. Kuma wai kana faɗi, to don Allah ka faɗa mai yaushe kai har ka taɓa ma musuluntar da wani? Yaushe ka zo kana producing ɗin wata letterheaded paper, wai ka ai gashi wanda recently ka buga wannan letterheaded paper da hoton coci da hoton masallaci. Yaushe ka taɓa nunawa mun ka gani ga bidiyo cewa ga Kirista yana cikawa ya musulunta? Yaushe mun ga kanka? Ko da yake ma ka faɗa cewa wai kalma shahada da aka ba Kiristoci in za su musulunta ba gaskiya ba ne, kuma ba haka aka yi ba. Ba inda Allah ya ce wai a ce ma Kirista da zai musulunta ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haka fa ka faɗi wa. Har za ka ce wai kana musuluntar da wani? To saboda haka Masussuka, ine maka nasiha, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan magana da kaga ine maka, billahi alladhi da gaske nake. Ka ji tsoron Allah. Zan tsaya nan, amma zan ci gaba da kasan na biyu don ban gama ba. Akwai abubuwan da ka faɗa waɗanda babu gaira babu dalili, haka kawai ka faɗe su don ɗaya kana ƙiyayya da wasu bayin Allah waɗanda ka wa musulunci aiki. Kuma akwai wata alaƙar da a tsakaninka da Kiristoci, kana neman daraja da ɗaukaka da girma a gare su. Ka ji tsoron Allah. Ni kaina note ɗin da na rubuta a kanka, wanda ni yi posting, Kiristan da sun ka zage ni, aƙallan Kiristocin da ɗai sun ka zagan da waɗanda ma ban gani ba, aƙallan sun hi 100. Don ɗai na yi maka raddi akan abubuwan da ka faɗi akan su Sheikh Adam Ashaka da Baba Chinedu. Kaga wannan ya nuna wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya juya zuwa gare su to yana tare da su, in ji Allah. Zan tsaya nan, ka jira kaset na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.